Sannun ku jama'a masu sauraron mu, da fatan dai kuna nan lafiya. A shirinmu na yau za mu ba ku labarin rayuwar shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da suna Rarara. Za mu gaya muku yadda ya fara waƙoƙi da kuma kimanin dukiyarsa da kuma wasu abubuwa da yawa da ba ku sani game da shi ba. Kafin mu fara, in yau ne farkon ku zuwa wannan shafin namu, ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Da farko dai, waye Dauda Kahutu Rarara? Za mu gaya muku takaitaccen tarihinsa da mutane da yawa ba su sani ba. Abin da yasa ake kiransa da suna Dauda Kahutu Rarara, sunan garin da aka haife shi a jihar Katsina shine Kahutu. An haife shi a shekara ta 1986 a watan 9. Yanzu dai shekarunsa 36. Ta ɓangaren karatu, Dauda Kahutu Rarara bai yi wani karatu sosai ba ta ɓangaren karatun zamani ko kuma ce karatun boko, amma dai ya yi karatun Islamiyya kuma ya yi almajiranci a jihar Katsina. Bayan ya gama almajirancin shi, ya gama karatun almajirancinsa, ya zo ya fara yin waƙa tun yana ɗan matashinsa. Ko da yake Rarara ya fara yin waƙa tun yana ɗan matashi, amma ba a san shi sosai ba sai a shekara ta 2015 lokacin zaɓen Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan, da ya ta yi wa Goodluck Jonathan adawa, sannan yana ta yabon Buhari. Bayan nan a shekara ta 2020 ya zo ya nemi wata gudunmawa a gurin Buhari, Muhammadu Buhari, wato ya ce mai turo mai da naira 1,000 da ya saki wani waƙa, wani bidiyon yabon Buhari na minti 2. A cikin ƙasa da awanni 48 Buhari ya sa aka tura mai da kuɗin da ya kai miliyan 57. Ko da yake ya roƙi 1,000, amma Buhari ya tura mai miliyan 57. So tun daga lokacin nan Rarara ya zo ya yi suna sosai ta ɓangaren waƙoƙin da yake wa 'yan siyasa. Waƙoƙin shi na musamman na 'yan siyasa ne. Ya yi wa manyan mutane waƙoƙi irin shugaban ƙasar Nijar da kuma shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ba su kaɗai ba, yana yi wa manyan 'yan siyasa waƙoƙi sosai da irin su shugabanni, gwamnoni da sanatoci. Abin da ya sa ya shahara sosai kenan, mutane kuma suka san shi sosai. Ko da yake waƙoƙin shi wata suna ɗan sa shi cikin matsaloli kaɗan kaɗan. Kaza kar ku damu, za mu gaya muku irin wasu matsalolin da waƙoƙin shi suka sa shi a ciki kafin bidiyon nan ya ƙare. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyar Dauda Rarara a kuɗi kusan miliyan 60. In aka juya wannan zuwa dollars, ya kusan $200, $200,000 ne. A ta hanyoyin ɓangaren da ke samun kuɗin shi shine ta ɓangaren waƙoƙin da yake da kuma jakadancin da yake wa manyan 'yan siyasa. Bayan haka kuma wasu 'yan siyasa suna mai kyauta, suna ba shi motoci da maƙudan kuɗaɗe. So nan duk ba za a haɗa su a cikin ɓangaren imanin dukiyarsa ba. Amma wannan 60,000 ɗin ku ɗauke shi a matsayin albashinsa kusan duk wata kenan. Hakan ya sa shi ya zama ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da muke da su a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda Rarara yakan yi wa 'yan siyasa ne waƙoƙi, musamman 'yan siyasa, kuma kun san da cewa ba dama ya iya goyawa 'yan siyasa gabaki ɗaya ba, dole goyawa wasu baya ya kuma juyawa wasu baya. Hakan ya sa mutane da yawa sun ƙi shi, wasu kuma mutane da yawa sun so shi. A shekara ta 2023 ma, lokacin da aka yi zaɓen gwamnan Kano, lokacin da Ganduje ya rasa kujerar, 'yan matasa da kuma wasu mutane suka zo suka ƙona gidan shi, suka sa gidan shi ƙona shi. Taƙaitaccen irin wayannan abubuwan da ke fuskanta kenan saboda yanayin irin waƙoƙin da yake. Amma ko da yake duk da hakan dai yana samun kuɗi sosai ta ɓangaren waƙoƙinsa.
Da akwai wani abu a ɓoye yana taɓa.
Wasu fitattun matasa sun afkawa Rarara yayin da yake ɗaukar bidiyo a jihar Katsina. Abin da ya sa hakan, suna zargin sa da cewa ya ƙwamushe wani kuɗi kusan miliyan 100 da APC suka ba wa mutanen da suke musu waƙoƙi na goyon baya.
Bola Ahmed bane ya cire tallafin mai. Mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, former president, shine yan majalisu suka yi doka suka kai masa.
To jama'a masu sauraron mu, kun dai ji kaɗaitaccen tarihin Dauda Kahutu Rarara da kuma wasu abubuwa da yawa da da ba ku sani ba. Kafin ku tafi, ku gaya mana wani mawaƙin siyasa ne kuka fi so, ku gaya mana a cikin akwatin comment. Bayan nan kuma kar ku manta ku dangwala mana tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu nan gaba.